Barka da safiya masu kallon mu, barkanmu da uwar haka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Barka da Safiya. Kamar yadda kuka sani, shirin Barka da Safiya shiri ne wanda yake ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Sunana Aisha Salisu Muhammad tare da abokin aiki
Salisu Ibrahim Gadas, wanda za mu kasance tare da ku a cikin shirin Barka da Safiya na wannan safiya. Shirin Barka da Safiya shiri ne wanda ke kawo muku ƙayatattun shirye-shirye domin jin daɗin ku da kuma iyalanku. Sannan mukan yin tsokaci akan wani maudu'i da ya shafi ƙasa ko kuma al'umma baki ɗaya. Amma masu kallon mu, kafin nan ku dakace mu.
Marhaban muke da ke tashar farin wata mai yaya duhu gun kowa.
Rubutun kalmar kallo ita ma abar kallo ce.
Shi yasa jerin gwanon kalmomin kallo ke burge mai kallo.
Idan ka ce madubi abun kallo,
Wani kwa sai ya ce dausayi mai daɗin kallo.
Shi ko kayan kallo kallo abun guziri ne dan yara su yi kallo.
Ga dattawa kuwa, Google Medicated yana ƙara wa idaniya ƙarfin kallo.
Zarwancan kalmomin kallon nan ita ce kirarin na tashar talabijin kallo na farin wata sha kallo.
Farin wata mai yaya duhu gun kowa.
Barkamu da dawowa masu kallon mu, ina fata kuna tare da akwatin talabijin ɗinku inda kuke ganin Barka da Safiya a daidai wannan lokacin da muke gabatar muku da shi. Kamar yadda kuka sani, shirin Barka da Safiya shiri ne wanda yake ƙunshe da abubuwa daban-daban inda yake kawo muku wato shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, gami da bisani mu kawo muku waƙoƙi wanda zai sa muku farin ciki a rayukanku, sai kuma tattauna da muke yi akan abubuwa da suka shafi al'umma ko ƙasa gabaki ɗaya. Barka da safiya.
Barka da safiya, Aisha.
An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya aiki, ya sauran jama'a?
Ya gida, ya yau?
Lafiya ƙalau.
Ya hutu, an yi hutu an gama.
Gashi an yi an gama. Yana da kyau mu gaya masu kallo irin ayarin abubuwan da muke ɗauke da shi.
Na'am.
Za mu fara buɗe shirin da taɓa lashe a cikin shirin Cinnaka Baka San Na Gida Ba.
Wanda 'yan jaridu ke zuwa nan tashar farin wata su baje mana koli akan al'amuran da ya shafi siyasa, tsaro da ma mulki baki ɗaya.
Sai kuma mu je mu ɗauko muku taskar VOA.
Wanda muke karɓowa daga sashen Hausa na Muryar Amurka.
Ina muka bar wasan dambe.
Wanda muke kawo muku daga nan tashar farin wata sha kallo.
Sai kuma mu ƙarƙare da duniyar al'ajabi.
Wanda Balkisu Labaran ke zuwa lungu da saƙo domin kawo mana abubuwan ban al'ajabi da ma dai sauransu.
Iya abubuwan da muke ɗauke da shi a yau take Litinin, da wayannan za mu fara kuma da su za mu ƙarƙare shirin namu wato na Barka da Safe. Ga bisani za mu kawo muku waƙoƙi a dukkanin shirye-shirye da za mu kawo muku. Na ce yana da kyau mu tattauna akan batu inda har yanzu batun almajiranci yana ɗaya daga cikin abubuwa da yake ƙara jefa yara a cikin bala'i gami ga talle da sauran abubuwa. So tari mutane na ta magana akan almajiranci inda aka sami maƙudan mutane 'yan arewa sun fi yawa a yin wannan wato batu na almajiranci. Na farko, abun almajiranci an ɗauke shi ne abu ne wanda ake kai yaro makaranta, illa yaron nan baya jin magana, illa talauci yayi yawa da sauran makamancin haka. Wasu ma suna bin ƙa'idojin cewa yawan yara da suke tarawa inda ba za su iya renon su ba ko riƙe su, shi yasa suke sa su su kuma kai su wato makarantar allo. Daga zuwa makarantar allo ne a nan lokacin za a dinga ya tura yaro zuwa almajiranci, inda idan ka kai yaronka makarantar allon nan ba a bashi wato abincin da zai ci a wajen, kuɗin da malami zai yi amfani da shi ganin cewa ya tarbiyyantar maka da yaro, kamar yadda ake faɗa na cewa ana kai yaran nan tangararrun yara ake kai su sau tari wanda ba su iya karatun addini ba, wasu koyan ilimi, wasu kuma ana kai su wato koyan hali da tarbiyya. Ban taɓa ganin inda ake wannan abu ba, ka ɗau yaronka guda ka je ka kai shi wani gari don ganin cewa ka kai shi makarantar tsangaya, inda baka ba ma malamin nan ko sisi ba, kuma baka ba shi wato abinci ba ko kuma abin da za a ciyar da shi. A hakan har ta kai ga cewa a kudu an samu maƙudan Hausawan mu da suka fi kowa yawa suna almajiranci, bara da wasu abubuwa a irin wa'innan garuruwan. Ana maganan cewa almajiranci kaɗai ana kai ma malami ne don koyar da shi Karatun addini, daga nan ake samun damar su yi almajiranci. To wannan maganar tana nufin ba gaskiya ba ne, inda yanzu ta koma ga cewa a kudu a ina ne wajen karatun da ake kai yaro karatun tsangaya a kudu? Ta ina yaro aka kai shi wajen malamin har ya bar shi ya sake shi ya je ya fara almajiranci? Yawancin yaran da zaka gani a kudu suna wa'innan abubuwan, in kai hira da su, guduwa suka yi daga ƙauyukansu saboda wahala da kuma rashin kulawa da ma makamancin haka. Wani zai bashi labarin cewa idan ka je gari kaza ana ba da kuɗi sosai, a gari kaza an fi samun arziki a nan. A haka ne yaro zai taka ya tafi ko da ba shi da kuɗin mota, zai dinga hawa motocin nan da za su rage mishi hanya har sai ya kai wannan garin da yake so ya je. Daga nan babu gida babu komai, akan titi za ka ga yaro na kwana, shine rakiya abokanaye, yayi abokanayen banza a can, shine ɗan aika, shine almajiri mai bara a garin nan, kuma shine ake haɗa baki da shi wajen siyar da magungunan ƙwaya ko kuma shigo da ƙwaya ta wani ɓangaren. To ka ga a wannan abubuwa da ake ganin cewa abu ta kai tura da har ta kai da cewa a kudu ana ta musu illa, inda ake kashe su, ake ƙona su, ake cin zarafinsu ba don komai ba, don cin zarafin wato addininmu.
Haka ne Aisha. A idan mun duba gaskiya wannan kusan ci baya ne musamman ga arewa, inda wasu suke amfani da dama kamar yadda kika faɗi da farko. Shi karatun almajiranci farko mun san cewa karatu ne wanda idan an ɗauke ka daga gida an kai ka wajen malami, ba wai an kai ka ba ne kawai kara zube, babu kuɗin sabulu, babu kuɗin omo, babu abincin da zaka ci. Ana kai mutum ne domin a nisanta shi da gida, saboda wasu lokacin in ka nisanta yaro da gida yana ba shi damar cewa bara to ya mai da hankali ya karatu. To amma Aisha, yanzu wannan karatun ba shi ake ba. Mafi yawanci mutane suna ɗaukan 'ya'yansu ne suna kai su karatun almajiranci ba don komai ba saboda ba su iya kula da su. Ba ma sai kangararre ba, in ka ce kangararre ne, akwai kangararrun da har yau suna tare da iyayen ba a kai su wurin malami ba. Sannan kuma abin da za mu duba Aisha na farko a nan shine, shi fa malamin nan da ake kai shi, in ka ce wai ka kai malamin nan ne ya koya ma yaronka ilimi ko kuma ya ba ma yaronka tarbiyya ko kuma ya ciyar da yaronka, ka tabbatar da duk cikin abubuwan nan guda uku babu ɗaya da malamin zai iya. Wanda ma zai ɗan iya gwadawa shine na ilimin. Abin da ya sa na ce miki haka, za ki je wannan irin makarantun nan na almajirancin nan, za ki ga yara sun kai 300, wasu za ki ga yara 500. To Aisha, ta yaya mutum ɗaya zai iya kula da yara kusan 500? Ta yaya mutum ɗaya zai iya ba ma yara wajen 500 tarbiyya? Ta yaya mutum ɗaya zai iya ɗaukan nauyin ciyar da yara kusan guda 500? Kin ga wannan ai yaudara ne. To amma magana ta gaskiya shine mukan kai yaran nan ne dama sabida ba mu iya ɗaukan lalurar, sabida sun yi mana yawa, mun haife su da yawa, to bara mu tura su makarantar almajiranci. Na farko muna ganin cewa za su samu ilimi, sannan kuma ɗawainiyar su ta sauka da kanmu ta koma kan hannun malamin nan. Shi kuma malami a nasa ɓangaren yana amfani da wa'annan yaran ne su ma, shi ma yana neman ma kansa kuɗi. Saboda na farko idan ka tura yaron ka karatun almajirancin nan, na farko yaron dole ne duk kullum ya fita ya bara ya kawo na malam. Dole ne aiki na malam in ya tashi aikin ƙwadago, ko da yaro bai kai wani Munzali ba, dole ya je ya ƙwadago ya kawo. Sannan idan yaro ya ga wahala ta masa yawa Aisha, daga nan ne yaro ke guduwa ya bar inda aka kai shi almajiranci ya koma wani almajiranci. Sannan kuma abin takaicin, inda ana sake kai yara ne a yaro da ya riga ya balaga, ya riga ya kai munzalin ƙarfin kansa, wanda an san zai iya ma kansa wanki, zai iya ma kansa wanka, zai iya ma kansa fafutukan neman abin da zai ci. Amma abin takaicin Aisha, a yanzu zaki ga yara da ba su wuce shekara 4, 3, 5 ba, su ne zaka gani da yanzu misali ma mu ɗauka birnin tarayya Abuja Aisha, idan kina yawata cikin wasu anguwa ba cikin gari ba, wajen gari, zaki ga yara wanda ba su wuce shekara 2 ba, shekara 3 da roba suna bara. Sannan abin mamaki, irin ƙarƙashin gada za ki ga su ke zuwa suna dako. Yaro da bai kai ya iya ma kansa wanka ba, amma shi ke jira idan an sauke kaya zai ɗauka a kansa ya tsallaka ma mata mutum da shi da gada, ko kuma ya ɗauka ya hau gada ya tsallaka don a bashi ₦5 ko ₦10. So kin ga wannan abun muna cutar da kanmu ne. Sannan ɗaya yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke sake taɓarɓarar mana da tarbiyya, sannan kuma yake sa ake samun bara gurbi a cikin mutanenmu. Saboda mafi yawanci yanzu Aisha kin lissafa Yaran nan na almajirai da su ake haɗa baki ake ta'addanci, ake sai da miyagun ƙwayoyi, ake ba ma almajiri. Za ga almajiri da ɗan robarsa yana yawo da ita, babu wani jami'in tsaro da zai tunanin cewa bara ya duba wannan robar na almajiri ko zai iya ganin wani mugun abu. Nan ko mutane ne suke ba su ƙwayoyi suna sakawa a ciki, suna rufewa, suna kaiwa. So kin ga idan har mu 'yan arewa muna tunanin cewa wai a'a, bara har yau za mu ci gaba da yin wannan abun a matsayin dabara ko kuma wani abu, wallahi muna yaudaran kanmu. Shi yasa kika ga wannan abin da muke shukawa yana dawowa yana cutar da mu. Yanzu bai mun duba wannan ta'addancin da ake, wa yake shafa, Aisha? Duk mu ne. Mu ɗauka isu wa'annan wanda suke zuwa ƙasashen kudu wajen baran nan da wasu abubuwa, ai kin ga irin hukuncin da suke musu. Amma mu a nan arewa ai bai yiwuwa mu yi ma, saboda 'ya'yanmu ne, 'ya'yan ƙannenmu ne, 'ya'yan 'yan uwanmu ne, dukkaninmu mutane guda ne, cikinmu ne ake samun wa'anda suke irin wannan. Kin ga bayan da za a yi duk abin da almajiri ya ma, musamman a arewacin ƙasa, ka ɗauki hannu ka mai wani hukunci wanda zai saukar zai kashe shi ko kuma zai sa ya raunana ko wani abu, ba za ka yi ba. Kuma ko da ka yi, za ga an yi ca a kanka. So don haka ina tunanin muna yaudaran kanmu, Aisha. Sannan kuma wannan abubuwa na ta'addancin da muke gani yana faruwa, sace-sace, kwace-kwacen nan, Aisha, idan mun bi diddigi za mu ga duk daga ire-iren wa'annan abubuwan yake faruwa. An yi shugaban da kwanakin baya wani shugaba wanda ya zo ya gane cewa lokacin da ta'addanci ya yi tsamari, aka ba shi shawara cewa ta'addancin nan fa yana ɗaya daga wannan abubuwan ma, yana ɗaya daga cikin abin da ke sa mutane in sun tashi suna tashi babu ilimin boko, babu ilimin addinin ƙwararre, saboda kusan bara ne ake kai, ba wai tsayawa kai. Yaron da zai tsaya islamiyya, Aisha, ƙofar gida ya yi karatu na shekara guda ya fi wanda ka tura almajiranci shekara 5 ɗaukan ilimi. So kin ga wannan abu ne wanda kawai muna yaudaran kanmu. Idan za mu tsaya mu gyara, mu gyara, saboda in ma ba mu gyara ba to abun fa mu yake zuwa yana cutarwa.
Har ila yau muna da rahoto ko kuma akwai wasu makarantu manya-manya wanda suke garin Plateau State inda suke ƙera manya-manyan wato bindigogi, makamai da sauran abubuwa. An san da zaman su, amma har yanzu ba a ɗau mataki akan irin wannan ba, kuma ire-iren irin wa'annan ana tura manya-manyan 'ya'ya don koyon wa'annan abubuwan. A ganina na cewa bai kamata a ce irin wa'annan makarantun ba ana ƙyale su suna ci gaba, especially a ƙasar ko kuma ƙasar da muke da matsalan wato tsaro da ma sauran makamancin haka.
Tsaro.
Yaro ne daga tashin shi an kai shi makaranta na koyon haɗa bindiga, manya-manyan makamai da bai dace ba, kuma su ne idon suke buɗewa suke fitowa cikin gari ko bayan gari su ce sun iya haɗa wancan abun, bari su yi shi a sauƙaƙe ba tare da an sha wahala ba.
Makamai.
A irin yanayi na wato ƙasa yadda aka san akwai rashin tsaro, ta kai ga cewa yanzu a garin Plateau wannan makarantar har yanzu tana nan, kuma inda ake kai yara wajen koyon irin waɗannan sana'o'i. A bincike da aka duba aka ga cewa an rasa ta ina waɗannan miyagun mutane suke samun waɗannan makaman. A ganina ina ganin karatu da ake kai waɗannan yaran kamar ana kai su wajen shaiɗanci ne, inda suke koyon mugayen ɗabi'u daban-daban. Na farko haɗa bindigogi manya-manyan da ko'ina ka je zai wuya ka sami irin su, bama-baman da ake haɗawa ake ganin cewa a ina aka same su, duk a wannan garin ake yi, da ma sauran makamancin haka. In ba a manta ba shekara wajen 10 zuwa 10 inda aka sami wato babbar kasuwa ta garin aka saka mata bom ɗin da har yau ana bincike ta ina aka same ta, ta ya aka same ta. To a irin waɗannan abubuwa da muke gani muke cewa ya kamata a bar irin waɗannan makarantu suna ci gaba da koya ma 'ya'ya waɗannan ɗabi'u?
Gaskiya Aisha, bai kamata ba, saboda ai a tsarin ƙasa shine bai kamata a ce kowa ya san yadda zai iya sarrafa makamai ba, musamman irin ƙasa ma da yanzu muke fama da rashin tsaro. Aisha, kamar misali ne aka ce mutum ne ka bashi, ka koya mai hanyar da zai iya buɗe ƙofan da zai iya samun abincin da zai ci, sannan kuma sai ya zamanto yana tare da yunwa a cikinsa. Babu yadda za a mutum ya san hanyar da zai iya buɗe ƙofar nan da zai iya samun abincin da zai ci, sannan kuma ka zo ka bar shi da yunwa. To kin ga babu abin da zai sa ya ki buɗe wannan ƙofar ya je ya wannan. Shi yasa wani lokacin ake cewa ko wa'anda suke cikin jami'an tsaro, ko da za a sallame su aiki, Aisha, ba a sallaman su kara zube, saboda ka sallama ka riga ka koya wa mutum Riƙe bindiga, ka koya masa yadda zai iya haɗa bindiga da komai da komai, kuma ka zo ka sallame shi bai da abin yi. To kin ga hakan zai bashi damar ya je ya haɗa baki da 'yan ta'adda ko kuma mutanen banza wanda za su iya bashi dama ko kuma a bashi bindiga domin ya yi amfani da ita. So wannan kuskure ne, ko da misali a ce Aisha suna yi da kyakkyawan manufa, amma babu inda a gwamnatance aka ce a buɗe wajen ƙera bindiga ba tare da ba ita hukuma ko kuma ba ita gwamnati ba ce ta buɗe domin ta koya ma jami'an tsaronta. A'a, wasu ne a gefe suka buɗe wannan domin su koyar da wasu, domin su haɗa musu abubuwan da za su iya yi. To ina ganin wannan kuskure ne, kuma in har gwamnati ta sani bata ɗauki mataki ba, to wannan ba ƙaramin barazana ba ce ga ƙasar gaba ɗaya, kuma ba ƙaramin barazana ba ne Aisha ga tsaro da ake rashin tsaro da muke fama da shi a ƙasar baki ɗaya.
Sai mu ce Allah ya kyauta, kuma muna fata gwamnati za ta duba irin waɗannan abubuwa, especially ga makarantu. Wasu makarantun ana ba su wato lasisin su dinga koyar da mutane, amma ba a san menene da menene ake koyar da su ba. Haka kazalika yara da ake barin su kara zube su je wato barance-barance, ya kamata a dinga duba wannan lamarin. Yunwa ba hauka ba ne, kuma ba za ta zamto ɗaya daga cikin abubuwa da za ka bar yaronka ya zama kara zube ba, ta inda tarbiyya shi zai wargitse da kai karankacin kanka kasancewa ka haifi yaron da ya zo ya fi ƙarfinka.
Haka ne, saboda musamman ma idan mun duba an ce shi idan ka bari yaro ya lalace, to kafin ma fa ya cutar da na waje Aisha, kai ma fa sai ya cutar da, saboda da gida zai fara.
Kai zai fara.
So ina ganin wannan ya kamata duk iyaye su gane cewa wannan idan har baka son ɗanka, to mu san cewa baka son shi, gwanda ma ka ce to ka ƙayyade iya abin da kake so wanda zaka haifa, amma ka zuba yaya baka iya kula da su. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake sa muna cewa talauci, kamar yadda ka ambata, talauci ba hauka ba ne Aisha. Duk talaucinka ba za ka ƙi son naka ba, ko ba za ka ƙi ɗaukan wannan nauyin da Allah ya ɗora ma a matsayinka na uba ko kuma a matsayinku na iyaye wajen kula da yaranku ba, saboda gobe kiyama dole sai Allah ya tambaye ku cewa ya kuka tarbiyyantar da abin nan da aka baku. Ba wai zaka zo ka ce ai na tura shi makarantar almajiranci ba, wannan ba zai taba zamantowa hujja a gare mu ba. Allah ya kyauta, kuma Allah ya sa iyaye su ji wannan a kira da muka yi domin a gudu tare a tsira tare. Masu kallo, da fatan kuma an ilmanta an nishaɗanta da wannan tattaunawa da muka yi a daidai wannan lokaci.
Sai kuma gobe in Allah ya yi za mu kawo muku sababbin shirye-shiryen da muke da shi kamar su tattauna da fashin baƙi, lafiya, shahararru 10 da ma wasu sauran shirye-shirye da za su biyo baya. Za ku iya kallon mu kai tsaye a wayoyinku na salula inda za ku aje manhajan Farin Wata ko ku je www.farinwata.ng ko kuma ku je Canal Plus ku kalle mu ko ku je StarTimes channel 178/470. Mukan fara barka da safiya ƙarfe 8 har zuwa ƙarfe 10 kuma mu saka maimaici da ƙarfe 5 har zuwa ƙarfe 7 na yamma. Za ku iya ɗaukar lambobinmu da ke ƙarƙashin akwatin talabijin ɗinmu don kasancewa da mu a shirye-shiryenmu ko ba mu shawarwari ko kuma ɗaukar nauyin dukkanin shirye-shiryenmu wato tashar Farin Wata shi a kallo. A madadin dukkanin abokan aiki wanda suka taimaka shirin ya zo muku, musamman Shu'aibu Sani da ya ɗauki wannan shirin, ni Aisha Salisu Muhammad da na shirya na gabatar tare da abokin aiki muke ce muku barka da safiya.
Salisu Ibrahim Gadas barka da safiya.